Su da wannan. Kuma gwamnatin Iran ba ta da kuɗin gina masallaci ne? Ba su da shi. To amma ƙoƙarin suna da kuɗin, amma ƙoƙarin ɗabbaka wannan abin da Khomeini ya rubuta musu cewa sallar Juma'a ba wajibi ba ce a waɗannan zamunan, sai dai wajabcinta a matsayin zaɓi yake, ko ka yi ta ko ka yi azahar. Wato in ka so za ka iya yin sallar Juma'a ƙememe, in ya so sai ainihin ka yi azahar, in kai azahar ɗin nan ta ɗauke maka. Wanda wannan yana daga cikin ainihin biɗa. Ka karanta littafin As-Sunan wal Mubtadi'at na Sheikh Abdul Salam Qadr da kuma ainihin littafin Al-Ajwibatun Nafi'a. Abu na farko kenan. Abu na biyu, Khomeini ya lissafo wasu abubuwa waɗanda suke ɓata sallah a cikin wannan littafi, tun daga kan ainihin shafi na 167, ka karanta har zuwa shafi na 168 zuwa da tara, har zuwa kan shafi na ainihin 170 zuwa 171, 172. Daga cikin waɗannan abubuwan da Khomeini ya lissafo waɗanda ya ce suna ɓata sallah, akwai rungume hannu a sallah. Rungume hannu a sallah ɗin nan, in ba ku manta ba, hadisi ya zo sahihi cikin Muwatta ta Imamu Malik. Annabi ya ce sunna shi kenan, kuma sunnar annabawa kenan gaba ɗaya. Mun fahimci wannan da kyau? Rungume hannu a sallah. To jama'a, mutumin da ya ce wanda ya runguma hannu a sallah, sallah ta ɓaci, sai ya ce sai dai in a halin taƙiyya ne. Gashi ya ce saniha, abu na biyu daga abubuwan da ke ɓata sallah, a takfir. Menene a takfir? Sai ya ce wa huwa wadu ihdal yadaini alal ukhra, aza hannu ɗaya akan ɗaya, nahau ma yasna'uhu ghayruna, kamar yadda wasu waɗanda ba mu ba, Khomeini ke magana, wai suke aikatawa. Sai ce wa huwa mubtilun amdan alal aqwa, ga magana mafi ƙarfi, wanda ya runguma hannun shi a ƙirji a sallah, sallar shi ta ɓaci, la sahawa, in dai ba da rafkan waye wannan ba. Wa in kana al-ahwatu fihi al-i'ada, sai ya ce ko da yake abin da yafi shine ya maimaita ainihin sallar, ya sake sallar, abin da yafi kenan. Wala ba'asa bihi halat taqiya, amma a halin da ya zama mutum yana nuna taqiya ne, to babu laifi. Wato halin da ya zama ka shiga cikin Ahlus sunna, kana ƙoƙarin kar su gane ka, to zaka iya runguma hannu. Ya jama'a, mu abin da muke cewa shine, mu jama'a salafiya muna faɗa da malikiya ma da suke cewa sakin hannu a sallah daidai ne, rungume hannu a sallah da suke cewa ainihin makaruhi ne. Mutumin da ya ce runguma hannu a sallah makaruhi ne, muna faɗa da shi. Ina mutumin da ya ce in ka runguma hannu a sallah, sallah ta ɓaci? Jama'a, mun fahimci wannan magana da kyau? Malikiya suka ce in ka runguma hannu a sallah ka aikata makaruhi. Muka ce ba mu yarda ba. Imamu Maliku da kanshi ya ruwaito hadisan runguma hannu a cikin Muwatta. Don haka muka ce wannan maganar ta saba wa ta annabi, ta saba wa maganar ma da Maliku yake akai, ba mu yarda ba. Ina mutumin da ya ce runguma hannu a sallah yana ɓata sallar gaba ɗaya? Zai yiwu a saurari wannan? To amma fiye da shekaru 10 da suka wuce, mun taɓa hira daga cikin wasu da wani mabiyin Zakzaky, sai yake cewa ai Zakzaky malikiya ne, ba ku ganin sakin hannu ake a sallah? Sai na ce ko kuma imamiyya ne ba? Domin mafi yawancin mutane ba su san cewa mazhabin Shi'a imamiyya sakin hannu ake a sallah. Tare da cewa abin mamaki, al'imamu Daraqutni ya ruwaito asari mai inganci daga Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ya fassara fasalli li rabbika wanhar, ka yi sallah ga Ubangijinka, sai ya ce ka ɗora hannunka ɗaya akan ɗaya akan naharu, akan ƙirji kenan. Sayyidina Ali ya yi wannan fassara. Amma abin mamaki sai ga ainihin Zakzaky yana ainihin sakin hannu a sallah. Kaga Sayyidina Ali ma babin shi yake bake.
Na'am.
Jama'a, mun fahimci wannan da kyau? Karanta littafin Nailul Awtar, zaka samu cikakken bayani. Jama'a, wannan fada da shari'a ne ko ba fada da shari'a ba? Abinda annabi ya zo da shi ya ce duk annabawa haka suke sallah, an ce wannan sallah ɓatacciya ce, sai dai in ka yi ta ne a halin da baka son a gane ka. Shin ana faɗa da shari'ar annabawa ko ba a faɗa da shari'ar annabawa? To waɗannan tafsilan kenan ɗaya bayan ɗaya wuraren da ainihin suke faɗa da shari'a. Na daga ciki dai har yau a wannan littafin, a cikin dai shi Tahrirul Wasila, a shafi na 172, sai ce tasi'uha, abu na tara daga abubuwan da ke ɓata sallah, ta'ammudu qawli amin ba'da itmamil Fatiha illa ma at-taqiyya. Mutumin duk da ya faɗi amin da gangan a sallah, sallah shi ta ɓaci, sai dai in a halin taqiyya ne. Taqiyyan nan ku suna ƙarya, suna cewa wai taqiyyan nan ita ce addinin su, ita ce addinin iyayensu da kakanninsu. Fala ba'asa bihi kasahi, sai suka ce Khomeini ya ce babu laifi ga mutumin da ya faɗi amin a sallah.
Matuƙar yayi ne a halin takiyya, kamar yadda wanda ya faɗa a halin rafkanuwa ma babu laifi. Amma inda gangan kana ji kana gani kace amin, sallaka ta ɓaci. Tare da cewa hadisai sun zo cikin Bukhari da Muslim da Abu Dauda da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah da Masanid da Ma'ajin, duk gaba ɗaya sun ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shar'anta faɗar amin. Har ma a wata riwaya yake cewa babu abin da yasa Yahuda ke muku sallama sai a gaba suke, ƙiyayyar ku suke, hassadar ku, sai dan sallama da kuke yaɗawa a tsakaninku da kuma faɗar amin da kuke a sallah. To kun ga da yake Khomeini shi ma ba Yahudan ne, sai ya ce kar a faɗa amin don wannan na muna na musu rai. Jama'a, wannan faɗa da shari'a ne ko ba faɗa da shari'a ba? Faɗa da shari'a ne. To ƙarshe, wane babban sirri ne daga cikin sirrorin da ya sa suke ainihin faɗa da shari'a ɗin nan? Shine 'yan Shi'a suna cewa babu yadda za a yi Mahadi ya bayyana matuƙar duniyan nan bata dagwalgwale ta lalace. Wannan magana gaskiya akwai kwatankwacinta a cikin hadisai ingantattu da suka zo a cikin Musnad na al'imamu Ahmad da Sunan Abi Dawuda. Annabi yana cewa Mahadi wani mutum ne daga cikin zurriyar shi ta hanyar Alhassan ɗan gidan Fatima. Allah Maɗaukakin sarki zai kintsa shi ya shiryar da shi a dare ɗaya, kuma ko da ya rage duniyan nan saura kwana ɗaya ne, Allah zai tsawaita wannan kwana ɗaya yadda Mahadi zai bayyana. Sai Annabi ya ce Mahadi ba zai bayyana ba sai duniyan nan ta cika da zalunci da ainihin ta'addanci. To 'yan Shi'a saboda yadda suka ƙosa da bala'antuwa da Mahadi ya fito, sai suka ce to tun da haka ne abu a dagwalgwala duniyan nan, ai ta faɗa da shari'a, ai ta zina, ai ta shan giya, ai ta caca, ai ta ta'addanci, komai ya lalace. Duk abin da Allah ya ce eh a ce a'a, duk abin da Allah ya ce a'a a ce eh, inda Annabi ya ce sunna a ce bid'a, inda Annabi ya haramta a ce halal, dan duniyar ta dagwalgwale Mahadi ya gaggawar fitowa. Saboda gaggautuwarsu da suka yi wajen fitowa fa, har sukan samu wasu mashahid, wasu wurare da suke tsayawa suna jiran fitowar Mahadi. Wasu ma sukan tsaya su iya zuwa sallah saboda tsoron kar Mahadi ya fito a lokacin su suna can sun shagaltu da sallah. Ka karanta littafin Minhajus Sunnatin Nabawiyya. A taƙaice, aƙidar musulunci game da Mahadi, Mahadi gaskiya ne, amma ya saba ma aƙidojin ɓatattu guda biyu. 'Yan Shi'a su gaba ɗaya sun sallama game da harkar Mahadi, har ma sun ce shi Mahadi ɗin nan shine Muhammad ibn al-Askari, wanda wannan wani ɗa ne wanda tun yana shekara 5, hijira tana da 1200, 2506, wato 1256. A daidai wannan lokacin ne sai ya ainihin ɓuya a cikin wani rami, wanda wannan ɓuya, afwan, 256, 256, hijira na da 256. Suka ce shi Mahadi ɗin yana cikin ainihin rami da ake aika mishi da wasiƙa, yana aiko da jawabai. To har tsawon lokaci ya kai yadda ba zai ainihin yiwu ya sake dawowa ba, daga alghaibatu sughra sai yayi alkubra. To wannan babbar ce da bai sake dawowa ba, don haka har yanzu suna nan suna jiran shi. Don haka zaka ji suna addu'a Allah ya gaggauta fitowar shi domin ya zo ya cika duniyan nan da adalci kamar yadda ta cika da zalunci. To tunda ya ki fitowa har yanzu a riya wasu, to ya za a yi? To a fara faɗa da shari'a. Don haka jama'ar musulmi, wannan shine asalin sirrin faɗa da shari'ar musulunci. Na daga cikin faɗa da shari'ar musuluncin nan a yaɗa ainihin wato fasadi dangane da abin da ya shafi aƙida. Don haka kaga wannan kofi ne na littafin Tuhfatul Awam Maqbul. Gashi nan gaggan manyan malamai ne na Shi'a guda shida suka yi taro akan cewa duk inda 'yan Shi'a suke su je su ci gaba da zagin Sayyidina Abubakar da Umar, kuma su ta ingiza mutane akan haka, saboda na daga cikin munanan ayyuka shine zagin waɗannan manyan sahabbai da Annabi yake cewa Allah Allah fi ashabi la tattakhiduhum gharaba. Manzo Allah ya ce ina gama ku da Allah, ina gama ku da Allah, sahabbaina kar su zama muku su ne karan bara, duk wanda ya wurgo jifa ya zan su zai hara. To don haka wannan hani da manzon Allah ya, to in ana so a ainihin saba mishi a ci gaba da zagin su Abubakar da Umar.
Don haka ya zo a cikin littafin Rijalul Kashi, mai littafin yana cewa duk wata giya da aka sha a musulunci, haka duk wata zina da aka yi, da duk wani jini da aka zubar, haka duk wani zalunci da ta'addanci da aka yi, to laifin na kan Abubakar da Umar har kiyama ta tashi. Don haka ya ce suna ainihin barranta daga Abubakar da Umar, kuma suna umarnin mutane su barranta daga Abubakar da Umar. To wannan a aikace ma Khomeini ya yi. Waɗannan takardu da ke hannuna kwafi ne na ainihin wato rubutun ainihin a Khomeini, wanda ke ɗauke da tuhumar ainihin Abubakar da Umar akan sun saba wa Alƙur'ani, da kuma ainihin tuhumtarsu da cewa sun danne wa Sayyidatuna Fatima rabon gado wanda ainihin ta ci a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka gansu duk gasu, in kana so za ka iya samun kwafi daga ainihin rubutun hannun shi da inda aka ja layi don a yi maka ishara a saitin inda suke ingiza 'yan Shi'a a kan su je su ci gaba da zagin Abubakar da Umar, kuma su ci gaba da ainihin tuhumarsu akan saba ma Alƙur'ani. Wannan da harshen Farisanci ne, sai aka dawo ainihin aka fassara shi da Larabci. Sa'an nan da kuma du'a'u sanamai Quraishi, addu'ar wai zagin manyan gumaka na Qurayshawa guda biyu da 'ya'yayensu, wai Abubakar da Umar da Aisha da Hafsa, su ne manyan gumaka na ainihin Qurayshawa. Ga ta wannan addu'a, du'a'u sanamai Quraishi, wai a ci gaba da karanta ta a duniyan nan dan barna te yawa, ana ta zagawa annabi manyan waziran shi yadda Allah Maɗaukakin sarki zai turo mahadi dan ya zo ya gyara duniya. Jama'ar musulmi, wannan shine babban sirrin da ya sa su Zakzaky suke faɗa da shari'a. Domin me? Sun gaggauta akan mahadi ya bayyana. To ashe in ka gane wannan zaka gane ashe ba su Zakzaky ne kaɗai suke suka shari'a ba, wato ba 'yan shi'an Najeriya ba. Ashe duk inda 'yan shi'a suke a duniya wannan ita ce ɗabi'arsu, saboda sun gaggautu da wannan akan fitowar mahadi. Don haka dole ne su matsa don ainihin wato al'amuran duniya su dagwalgwale su rikice, mahadi kuma ya gaggauta ainihin fitowa. Wannan a taƙaice bayani na farko kenan. Bayani na biyu, kamar yadda na fara, 'yan shi'a su suke da aƙida irin waccan game da mahadi, cewa mahadin ma har ya zo ya wuce, yanzu jiran dawowar shi ake. Wasu zindiƙai kamar irin su Ahmad Amin da wasu waɗanda suka fada cikin kuskure kamar su Ibn Khaldun a cikin muƙaddimar shi, su kuma sun yi musun cewa hadisan mahadi ma kakab ba su inganta ba, amma malamai sun ainihin yi musu raddi. A taƙaice hadisan mahadi sun inganta kamar yadda al'imamu Jalaluddin Suyuti yake faɗi, haka kuma kamar yadda al'imamu Shaukani yake faɗi. Wannan a taƙaice kenan. Aƙida ta gari game da mahadi ita ce abin da ya tabbata a cikin sunna. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kallafa mana da imani da gaibu kamar yadda Allah ya bayyana mana. To mahadi ɗin nan na daga cikin gaibu domin bai bayyana ba tukun. To amma sai annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gaya mana yadda salsalar mahadi take, cewa jikan shi ne ta hanyar Alhassan, wato ɗan gidan Sayyidatuna Fatima. Sa'an nan zai kasance sunan shi yayi daidai da sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sannan sunan baban shi zai daidai da sunan baban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wato ko dai ya zama Muhammadu dan Abdullahi ko kuma ya zama Ahmadu dan Abdullahi, ɗayan waɗannan shine sunayen. To shi wancan na 'yan shi'a sai suka ce Muhammadu Askari. To wannan na daga cikin sabawa wanda suka yi. Sannan da ƙarerayi waɗanda suka danganta akan haka, wanda wannan na daga cikin ƙarerayin da suka danganta. Khomeini har yana cewa mahadi shine mutumin da zai zo ya ainihin wato gyara duniyan nan, gyaran da annabawa ma ba su samu nasara a kai ba har Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka karanta littafin Aqaidu Shi'a fil Mizan, wannan mun yi maka bayani a wa'azin da aka yi a baya. Wannan na ɗaya daga cikin dalilan da suka sa malamai suka tabbatar da cewa Khomeini kafiri ne. Fiye da malamai 1000 suka yi taro a Rabitatul Alamin Islami suka tabbatar da kafircin Khomeini. Ka karanta wancan littafin da muka ambaci sunan shi a baya. Don haka su kansu manyan malamai na Shi'a suka tabbatar da cewa Khomeini kafiri ne, kamar wani malami mai suna a Doktorul Allama Musa Al-Musawi a cikin littafin shi Ash-Shi'atu wa Tashih. A magana akan